Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahamanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe min duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube baya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya. Muradin zuciya. Muradin zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Ga shiri da muradin zuciya. Ga shiri da muradin zuciya. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake kasancewa da ku. Har yanzu muna cikin littafin Akan So, wallafar Lubna Sufyan, tare da ni Rili Oganiya Hasina. Idan har mai sauraro bai manta ba, jiya mun tsaya ne inda Fuad ya gayyaci Lukman domin su je gidan babban yaya. A wannan lokaci ne babban yaya ya dinga yi wa Fuad faɗa, har Fuad ya bashi haƙuri. A wannan lokaci ne yake cewa ya kamata a ce su ma dukkaninsu da su da 'yan uwansu su je a gwada su, ko Allah zai sa ɗaya daga cikin su zama match akan Nana. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ya daɗe cikin mota bayan ya yi fakin bai fito ba. Ya haɗe kanshi da gaban motar, kawai yana jinjina kalar ƙaunar da babban yaya ya nuna mishi a yau. Haka ya kamata a ce 'yan uwantaka ta kasance. Haka ya kamata a ce an girmama zumunci. Idan ya tuna ranar da ya sa ƙafa ya watsi da wannan ƙaunar, yakan ji ciwo marar misaltuwa. Yakan yi dana sanin da shi kaɗai zai fahimce shi. Buɗe motar ya fito saboda yanda yake jin iskar da ke cikin motar ta mishi kaɗan. Yana kaiwa ƙofa, Hanif na fitowa daga cikin gida da fara'a ya ce, "Yanzu nake shirin kiran kamar mata ce mun kun je wani waje da Safiya." Jajayen idanuwan shi Fuad ya sauke kan Hanif da ya sa shi saurin ƙarasowa yana dafa kafaɗar Fuad ɗin. "Lafiya Fuad, me ya same ka?" Dafe kai Fuad ya ɗanyi, ga abin da ya same shi nan. Muryar shi a dakushe ya ce, "Ban cancanci dukkan ƙaunar ku ba." Katse shi Hanif fiye da faɗin, "Daga ina wannan shirman yake fitowa? Kar in sake ji Fuad, in ba so kake ranka ya ɓaci ba." Kama hannuwan Hanif ɗin yayi yana tsugunawa kan gwiwoyin shi. Bai damu da yanda Hanif ɗin ke faɗin, "Fuad ka tashi, wai me haka?" Hawayen da yake riƙewa ne suka zubo mishi, hawayen farin ciki ne da samun ƴan uwa irin su. Murya na sarƙewa Fuad yake faɗin, "Haɗa jini da ku alfahari ne a wajena Hanif.
Ƙaunar ku mai girma ce a gare ni. Riƙe da hannayen Fu'ad cikin nashi Hanif ya kama shi yana ɗago shi, sai da ya saki hannuwan shi. Riƙe da hannayen Fu'ad cikin nashi Hanif ya kama shi yana ɗago shi, sai da ya saki hannun shi ɗaya sannan ya zaro hankacif daga cikin aljihun shi ya miƙa ma Fu'ad ɗin. Saboda Allah ka shiga cikin gida ka gani mana, su Kadi duk suna nan fa. In kana hawaye haka ai ayi abin kunya. Baka san ka girma ba ne yanzu? Langaɓe kai Fu'ad yayi ya sa hankacif ɗin yana goge fuskar shi, daƙuna fuska yayi. Na girma ai, na kusan aurar da 'ya'ya. Sosai Hanif ke dariya, shekaru kam sun ja, amma akwai ɓangare na Fu'ad da ya san da wahala ya girma. Yanzu haka yanda ya daƙuna fuska yake da yarinta. Halitta ce ta Fu'ad wannan, yana buƙatar dukkan kulawarsu duk girman da zai yi. Ni kam ina da wajen zuwa, sai mun yi waya, okay? Kai Fu'ad ya ɗaga mishi yana faɗin, hanky ɗinka. Girgiza mishi kai yayi. Au, waye zai karɓa? Na bar maka. Ware idanuwa Fu'ad yayi kamin ya kwashe da dariya. That is gross, Hanif. Dariya kawai yayi ya wuce, shi ma hanky ɗin ya kalla, sai dai ba zai iya tillar da shi ba. Da murmushi a fuskar shi ya shiga gida. Kamar yadda Hanif ya faɗa, gidan a cike yake da yara da suka saka murmushin shi ya ƙara faɗaɗa. Ƙarasawa yayi wajen su, yana ganin su Yassar ya gane su, kamar su ɗaya sak da Fa'iza. Gaishe da shi suka yi. Nana na zaune ita da wata yarinya mai kyau da yake son gane ko 'yar wace ce. Nana ta kalle shi tana murmushi. Ɗayar yarinyar da bai san sunanta ba ta ce, kai ne Uncle Fuad? Dariya ya ɗaga mata kai, zo mu gaisa mana. Ba musu ta taso ta zo wajen shi, ya tallabi kumatunta. Duk ƙaunar su ta saka mishi zuciya. Bai taɓa sanin haka ƙaunar yara take ba sai ran da ya ɗora idanuwan shi kan Nana. Kamar ta buɗe mishi wani waje ne da bai san da shi ba. Yanzu duk inda ya ga yara sai murmushi ya ƙwace mishi. Biye su yayi suna ta shiririta har mamma ta fito. Fu'ad, yaushe ka dawo? Kallon ta yayi a gajiye. Ban daɗe ba mamma, sannu da hidima, wallahi yunwa nake ji sosai. Mamma ta ɗaga mishi kai, miƙewa yayi ya ƙarasa inda Nana take zaune, ta yi wani shiru. Lafiya dai ko Nana? Murmushi tayi ta ɗaga mishi kai. Na sha magani ne so yana sa ni bacci kuma shi yasa. Ina momi? Dan daƙuna fuska yayi, zan baki labari anjima. Da ido ta nuna mishi ta fahimta, ya wuce inda mamma ta bi ya bar su nan. Yana cin abinci yake ba mamma labarin komai. Ta ji daɗi, tuni take son mishi magana kan aurensu da Safiya, sai dai ba ta son ƙara mishi tension. Ya ɗora da faɗin, na je gidan babban yaya ma. Kai ta ɗaga ta amsa shi da, eh, ya kira ni kuna fita yake faɗa min yadda kuka yi, ya kamata ka je gidan antun kuma. Sai da ya haɗiye abincin da ke bakin shi sannan ya ai kam wallahi insha Allah anjima da na gama cin abinci wanka zan yi ɗan huta sannan. Miƙewa mamma ta yi da cewar, Allah ya kai mu, bara in je, na san yanzu abban ku zai zo sai in mishi magana a ji yanda za a yi. Ba damuwa mamma, Allah ya ƙara girma ya tabbatar mana da alkhairi. Ta amsa da amin tana wucewa. Sosai ya ci abincin sannan ya tashi ya nufi ɗakin shi. Lokacin da Fu'ad ya ƙarasa gidan anti take cewa, Fu'ad, idanuwanka kenan. Dan sosa kai yayi yana murmushi. Anti Fatima ta sauke numfashi haɗi da faɗin, ka kyauta. Sai lokacin tun zaman shi falon ya ɗago idanuwan shi ya sauke su kan Anti Fatima da duk wata nadama da ke cikin su. Saukowa ya daga kan kujera da yake zaune ya saka gwiwoyin shi kan kafet ɗin ɗakin ya haɗe hannuwan shi waje ɗaya. Muryar shi a dakushe ya ce, na yi laifi anti, a yafe min dan Allah. Ƙaunar ku a gare ni ta fi min komai muhimmanci a yanzu. Ba zan taɓa iya dawo da shekarun nan ba, amma zan iya gyara na gaba. Ki yafe min. Kallon shi take, tabbas Fu'ad ya musu laifi dukansu. Tana kallon shi ya sa hannu a aljihun shi ya ciro wani abu. Kallonta yana miƙa mata hannuwan shi da ke dimtse kamun daga baya ya buɗe shi. Agogo ne na hannu, a ko ina ta gan shi za ta gane shi. Idanuwan shi ya saka cikin nata da wani irin yanayi a muryar shi ya ce, I want me sister back. Ina son sister ɗina da ta koya min yadda zan gane wannan agogon na hannuna. Ina son sister na da muke shiga kicin haɗa salad tare. Ina son sister na da take tare da ni lokacin da nake sneaking zuwa ball. Aunty Fatima, please. Ya ƙarasa maganar yana sauke muryar shi ƙasa, idanuwan shi cike da hawayen da yake riƙe da su. Komai na dawo mishi kamar lokacin ya faru. Kicin suke da Anti Fatima tana yanka ƙwan da ta dafa za ta haɗa musu salad, yana tsaye gefe ta ce mishi, Fu'ad, ƙarfe nawa? Ga agogona nan kusa da kai. Ɗaukar agogon yayi ya tsura mishi idanuwa, babu lamba ko ɗaya a jiki. Daƙuna fuska ya ɗan ɗaga girar shi haɗi da faɗin, ya zan in gane, babu namba ko ɗaya a jiki fa. Dariya Anti Fatima ta haɗi da faɗin, kar ka ce min baka iya reading wannan agogon ba. Cije leɓɓan shi na ƙasa yana ware mata idanuwan shi a kunyace ya ce, kar ki faɗa ma Hanif zai ta tsokana na. Fuskarta babu alamar wasa ta ce mishi, ba zai ji ba, zan koya maka. Murmushi yayi, really? Kai ta ɗaga mishi. You are the best sis, kin sani ko?
Dariya kawai Aunty Fatima ta haɗi da faɗin, "Gashi na mata ne, da na bar maka." Da sauri ya ce, "Ban damu ba, ina so sai in sa a aljihuna." Kallon fuskar shi ta yi, da gaske yake son agogon yake in ta bar mishi. "You can have it, kar ka zo wajena in wani ya tsokane ka da agogon mata. Zan fasa bakin duk wanda ya min dariya saboda ke kika bani." Dawowar shi kenan daga wannan tunanin, hawayen da yake idanuwan Aunty Fatima suka zubo. Hannu ta sa ta karɓi agogon tana juya shi. Bata taɓa zaton Fuad na da shi ba har lokacin, bata sake ganin shi da shi ba, bata kuma tambaya ba. Hannu ta sa ta goge idanuwanta, muryar ta na rawa ta ce, "Kana da shi har yanzu dama?" Kallon ta da murmushi ce, "Ina mantawa ne na ɗaura a hannuna, sai da na ɗauko na duba na ga ya daina yi nake tunawa." Dariya ta ɗanyi. Fuad katse ta yi da faɗin, "Please, please, I want her back." Ka tashi Fuad, komai ya wuce. Your sister is here and always will be. Murmushi ya cike da jin daɗi, ya miƙe ya zauna kan kujera. "Har yanzu watermelon eyes ne da ke, Aunty Fatima." Daƙuwa ta yi mishi, ya kwashe da dariya yana jin shi wani light. Miƙewa yayi yana faɗin, "Ba ni agogona ni kam in wuce, yamma na yi sosai." Miƙa mishi ta haɗi da faɗin, "Saura mu sake neman ka mu rasa." Dariya kawai yayi yana wucewa. "Ni kam sai mun yi waya, ka gaishe min da su mamma." Ya amsa sannan ya fice. A hanya ya yi sallar magariba sannan ya koma gida, ya samu Hassan zai mai da su Kadi gida saboda washe gari duk yaran suna da islamiyya. Kiran Hassan yayi, ya zaro credit card ɗin shi ya ba Hassan haɗi da faɗin, "Ka biya da su, ka siya musu ko chocolate da ice cream ne ko me dai suke so." Karɓa Hassan yayi, har ya juya Fuad ya ce mishi, "Ka siya duk abin da kake so." Girgiza kai Hassan yayi. "Ina aiki bro, ka manta?" Dariya Fuad yayi, "Ka girma ko?" Ɗan ɗaga mishi kafaɗa Hassan yayi sannan ya wuce abin shi. Falon ya ƙarasa ya samu Nana na kwance kan kujera, ta yi filo da cinyar mamma tana bacci. Ya samu waje ya zauna yana sauke ajiyar numfashi. Gaba ɗaya jin shi yake a gajiye, ba irin gajiya ta ciwon jiki ba, jin shi yake emotionally drained. Kallon mamma ya ta mishi murmushi. "Mun gama magana da abban ku, da ya ce ku je yau ma na ce a bari zuwa gobe tukunna dai da safe in Allah ya kai mu. Sai ka kira Safiya ka faɗa mata ku." Jinjina kai yayi, "Allah ya kai mu, bara in je in yi sallar isha'i in dawo." Ya ƙarasa maganar yana miƙewa. "Allah ya karɓa mana." Ya amsa da amin yana ficewa. Yana dawowa daga sallar isha'i, abinci ya ci ya wuce ɗakin shi ya watsa ruwa, sannan ya sake kaya ya sa wata t-shirt marar nauyi da three quarter loose. Ƙasa ya sauko zuwa falo yana shirin kiran mamma ya ji ya Nana, sai ga ta ta fito jikinta sanye da rigar bacci pink, sai hular da ke kanta ma pink. Wani irin dokawa zuciyar shi take yi da ƙaunarta. Murmushi ta yi mishi ta ƙarasa inda yake ta kama hannuwan shi. Kujera suka samu suka zauna. Nana ta kalle shi tana ware idanuwanta kan fuskar shi. Tun kamun ta furta ya karanci tambayar ta cikin idanuwanta, don haka ya hutar da ita ta hanyar amsa mata da faɗin, "Ni da mominki za mu koma da auren mu gobe insha Allah." Bai ƙarasa maganar ba ya ji ihun murnar Nana ta faɗa jikin shi, ta zagaye hannuwanta kan bayan shi tana ƙanƙame shi. Yana jin dariyar da take yi, shi ma dariya yake yi, farin cikinta na ƙara mishi wanda yake ji. Da ƙyar ya samu ya ɓamɓare ta daga riƙon da ta yi mishi. Ta maƙe kafaɗarta tana sake komawa ta ƙanƙame shi. Ƙyale ta yayi sai da ta gama murnar da kanta sannan ta ɗago daga jikin shi ta gyara zamanta kan kujerar. Kanshi ta tallabo da hannuwanta duka biyun ta haɗa goshinsu tare, ji take ya gama mata komai na duniya. "Na gode Daddy, I love you so much, na gode sosai." Cikin idanuwa yake kallon ‘yar tashi, yana jin ƙaunarta har cikin jinin shi, yana jin ƙaunarta ta yanda ba zai iya fassarawa ba. Wannan son nata ba shi da farashi, kalar ƙaunar ta daban ce da wadda yake ji akan Safiya. "Ina momi yanzu?" Muryar shi can ƙasa ya ce mata, "Tare da mominta da dadinta." Sake ware mishi idanuwa Nana tai tana sauke murya ta ce, "Suna nan? Sauran kakannina suna nan? Momi ba ita kaɗai bace ba yanzu?" Kanshi da ke jikin nata ya ɗan ɗaga yana kallon yanda ta lumshe idanuwa, wata nutsuwa na sauka kan fuskarta. Idanuwanta a lumshe har lokacin goshinta na haɗe da nashi tace, "Na taɓa tambayar su momi tai ta kuka, ban sake ba. Me ya faru da su?" Raba goshinsu ya tallafi kan Nana cikin hannuwan shi, wani irin nauyi yake ji cikin zuciyar shi, amma ya fi son wannan gaskiyar ta fito daga bakin shi. Ya fi so ya faɗa ma Nana da kanshi, sai dai wani irin bayani za ka yi ma yarinya 'yar shekara 11? Cikin sanyin murya ta ce, "Ba sai ka faɗa min ba in ba ka so, na ji daɗi da momi take tare da su, shi kaɗai ya ishe ni." Wani abu ya masa tsaye a wuya, "She is so fucking matured," ya faɗi a ransa. A fili kuma ya ce mata, "Zan faɗa miki, ban san ta ina zan fara ba." Ɗaga mishi gira ta yi da ke nuna ita ma bata san ta inda ya kamata ya fara ba. Ya sauke ajiyar zuciya, "Ina da shekaru 22, Nana.
So young and stupid, na yi wani kuskure da bai kamata in yi ba. Ba zan iya faɗa miki kuskuren ba, amma abu ne marar kyau sosai. Hakan ya ɓata komai, ni da mominki da kowa namu. Kai ta jinjina mishi alamar ta fahimta, ba ta son ganin yanda idanuwan shi suke, kamar abin da yake faɗa yana mishi tsananin wahala da ciwo. Hannun shi da ke fuskarta ta ture tana kama shi cikin nata ta dumtse. Muryarta a tausashe ta ce, "Ba na son ji, Daddy." "Why?" ya buƙata yana tsare ta da idanuwan. "It is hurting you, ni kuma ba na so." Hugging ɗinta yayi, yanayin na karya mishi zuciya. Wannan yarinyar daban take a cikin mutane, bai taɓa ganin irin ta ba. Muryarta cike da ƙaunar shi tace, "Na gyara komai ko, Daddy? Komai ya wuce yanzu?" Muryar shi a dakushe da yanayin da yake ji ya ce mata, "Yeah, komai ya wuce. Thank you too." Dariya ta tana ɗagowa daga jikin shi. "Kira Mommy in mata good night." Ba musu ya ɗauko wayar shi ya duba. Tunawa ya ba shi da namba ɗin Safiya ma kwata-kwata. Ya wuƙi-wuƙi da idanuwa yana jin wata ‘yar kunya ta kama shi. Sosai Nana take dariya, ya daƙuna mata fuska. "Ka faɗi in ji Daddy." Kai hannu yayi ya ja mata hanci, ta ture hannun shi tana dariya sosai. Karanto mishi namba ɗin Safiya tai, ya kira, bugu ɗaya ta ɗauka da sallama. Nana ne miƙa ma, ta karɓa suka gaisa. "Mommy, ba ni su mu gaisa, please, please, please." Dariya Safiya ta yi daga ɗayan ɓangaren ta ce, "Sun kwanta Nana, ke ma ki kwanta, ki ce daddyn ki ya kawo ki gobe sai ki gansu, okay?" Turo baki Nana ta yi ta kalli Fuad da ya ɗaga mata gira da tambayar lafiya, wai sun yi bacci, gobe ka kai ni. Safiya da ke ɗayan ɓangaren ta ce, "Kika ce me, Nana?" "Ni da Daddy ne." Bata jira amsar Safiya ba ta miƙa ma Fuad wayar, a ɗan daburce ce, "Hello." Shiru ta ɗan yayi da alamar ita ma ta rasa abin da za ta ce mishi kamun ta ce, "Komai lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau, tana lafiya." Shiru suka sake yi kamun ta ce, "Sai da safe kenan." Da sauri ya ce, "No, za mu zo da su Abba gobe. Allah ya kai mu, ka kula da ita." Ya ɗan daga kai kamar tana ganin shi ya miƙa ma Nana. "Good night, Mom, take care, love you." "Love you too, princess," ta faɗi tana kashe wayar. Kallon Fuad Nana ta yi. "That is awkward." Ware idanuwa yayi yana mamakin yadda Nana ta ji Turanci haka, sai kuma yayi tunanin JS1 aka ce mishi take, kuma da alama makarantar su na da kyau sosai. Kuma gaskiya ta faɗa, wayarsu da Safiya is kinda awkward. Dariya yayi, hamma Nana ta fara yi ta kalle shi. "Na gudu wajen Granny, Daddy, bacci nake ji." Kai ya ɗaga mata. "Sleep well." Banda munshari. Ta wani daƙuna fuska kamar ya faɗi ƙazanta. "Ew, Daddy." Dariya sosai Fuad yake. Nana ta soma dire ƙafafuwa. "Ni bana munshari, ka tambayi Mommy." Dariya yake sai da ya ga yanda Nana ta daƙuna fuska ya samu ya tsayar da dariyar shi. "Go and sleep. Bana munshari," ta faɗi tana ɗora hannuwanta kan ƙugunta. Dariya Fuad yayi. "Ba kya munshari? Na yarda." Murmushi ta yi ta matsa kusa da shi ta sumbaci kumatun shi. "Good night, Daddy. Love you." "Love you more." Wucewa ta yi yana jin tana faɗin, "No, I love you more." Yayi dariya kawai yana sake shigewa kan kujerar. Da ƙyar ya iya miƙewa ya tafi ɗakin shi yana addu'a, bacci mai nauyi ya ɗauke shi cike da mafarkin Sofin shi. Ɓangaren Sujana kuwa tana zaune kan madubi tana shafa foda a fuskarta, hannuwan shi ta fara ji kan kafaɗarta, sannan ta sauke idanuwanta cikin nashi ta madubin da ke gabanta. Murmushi yana sumbatar gefen fuskarta, limshe idanuwa yayi. "Ina son ƙamshin turarukan nan naki Jana, bana gajiya da jin su." Dariya ta ta ɗora hannuwanta kan nashi haɗi da ture su. "Ni kam ka bar ni in shirya." Dakuna fuska Jabir yayi. "Ke yanzu sai ki bar ni gidan nan shiru, yara duk sun tafi Islamiyya." Ɗan kunnenta take ƙoƙarin sakawa ya karɓe daga hannunta yana maƙala mata, ta amsa shi da, "In ban je ba yau, ban da lokaci sosai, rabona da gidan Hajiya an fi sati 4 fa, Honey J." Langaɓe fuska yana ɗaukar ɗaya ɗan kunnen nata ya saka mata haɗi da jan kunnen. Dukan hannuwan shi tayi tana faɗin, "Wayyo, da zafi fa." Ɗaga mata gira yayi, "Ni kam bana jin zama ni kaɗai." Juyowa tayi ta fuskance shi, idanuwan shi cike suke da rikici. Yau kwana 3 kenan da faɗa mishi za ta je gidan Hajiya, yanzu kuma zai rigime mata. Kai ɗan zaman majalisar da maza suke yi ma baka yi, balle in ce ka fita. Hannu ya sa ya mintsinan mata kumatu yana matsewa. Ta ture shi tana shafa wajen. "Kin san babu abin da na tsana banda zaman majalisa. Me suke banda gulma da kallon matan mutane?" Ta shagwaɓe fuska, hannunta na kan kumatunta inda ya mintsina. "Shine sai ka mintsine ni?" Ya ɗaga mata kai. "Kin san yadda zaki ji da ni. Mu je in kai ki gidan Hajiyar ma ko sai mu gaisa." Girgiza kai take yi. "No, I mean in caps. Wallahi na gode, ni sai bayan azahar zan dawo idan naje." Ta san halin shi, da wuya ya bari su yi mintuna 15. "Honey, kaga ka ƙyale ni in shirya."
Hannuwan shi ya haɗe kan ƙirjin shi ya zuba mata idanuwan shi masu rikita mata lissafi. Da sauri ta ce, "Ka je wajen Aina," dan ba ta son yanda faɗar hakan kawai yake saka zuciyarta wani irin tafasa. Ya karance ta tsaf, ƙarasawa ya inda take ya sa hannuwan shi ya tallabi fuskarta. Cikin idanuwa ya kalle ta kamin ya manna mata sumba mai taushi. "Sai kin dawo, babu inda zan je, zan kwanta in yi bacci. I mean it, honey, je ka." Kallonta da ya yi mata ya sa ta rufe bakinta ya jinjina kai. "Ya isa haka, na san me kike dannewa akan so na Jana, ba sai kin ƙara abin da ke cutar da ke ba. Bana so kina ji na, kar ki ƙure haƙurinki." Kai ta ɗaga mishi a sanyaye ta ce, "Thank you." Da hannuwan shi da ke fuskar ta yake nuna mata yadda muhimmancin ta yake a wajen shi. "Ki kula min da kanki." Ta ɗaga mishi kai tana sa hannuwanta ta cire nashi da ke fuskarta saboda yanda yanayin kallon da yake mata da komai da take karanta cikin idanuwan shi suke saukar mata da kasala. Cikin kanta take ƙirga satukan da suka rage musu. A ƙasan zuciyarta tana addu'a kar komai ya canza musu, kar soyayyar su ta girgiza. Da wannan tunanin a ranta ta ƙarasa shiryawa, sai da ta ƙarasa inda yake zaune kan gado ta sumbace shi sannan ta fice. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahamanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe min duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube baya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya. Muradin zuciya. Eh, Muradin Zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Ga shiri da muradin zuciya. Ga shiri da muradin zuciya. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Makaranta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.